أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 5 ga watan Sha'ban, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan uku miladiya 2022. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Talata, wadda muke gabatar da karatun littafin La ilaha illallah, wanda ya ƙunshi ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha da kuma fadluha na Abu Abdullah Muhammad Sa'id Raslan, wanda muke gabatarwa daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab, wanda yake unguwan Sarki a Minna, jihar Niger. Idan ba a manta ba, muna cikin fasali ne wanda malam ya kulla dangane da abubuwan da ke warware kalimatu shahada. Kalmar la ilaha illallah takan riɓe ta lalace ga wanda ya aikata wasu ayyuka daga cikin ayyukan da idan an aikata suna rugurguje la ilaha illallahu ga wanda yake da'awan ya santa ko yana faɗinta. Idan ba a manta ba, mun yi annaqidul awwal, wanda ya ƙunshi shirka da Allah, bayani ya gabata. Muka zo annaqidu athani, shine shirka na masu sa wasu tsakaninsu da Allah, ko waliyai ko shehinai ko malamai ko aljanu ko wani abu dai waɗanda masu yi suke yi, wanda bayani ya gabata a darasin da ya gabata. Yau za mu tashi annaqidu athalith, abu na uku cikin abubuwan da ke warware kalmar shahada, shine man lam yukaffiril kafira alladhi ittadaha kufruhu fil qur'ani was sunnah. Wannan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske. Annaqidu athalith, abu na uku cikin abubuwan da ke warware kalmar shahada ga wanda ya faɗe ta, man lam yukaffiril kafira, shine wanda ya ƙi kafirta kafiri. Ya ce ado don me za ce duk mu ba 'yan adam ba ne, yawa yaranmu ɗaya, ƙabilanmu ɗaya, jininmu ɗaya, don yana kaza, ai Allah kaɗai ya san kaza, in an je can a warware. Wallahi duk mutane suna faɗin irin wannan a yau. Akwai wanda yana ganin kafircin Kiristoci wai ba daidai ba ne, saboda wai su mabiyan Annabi Isa ne, ko kuma wai su ai su ba suna da littafi saukakke daga sama. Wanda galibin masu irin wannan maganan, imma ƙatoton jahili wanda ba abin da ya haɗa shi da addini ta kusa ko ta nesa in ba sunan ba, ko kuma mutumin da ya kwankwaɗi aƙidar boko, bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san ƙur'ani ba, bai san komai ba, sai duniyar kaɗai ita ce a gabansa. To wanda duk bai kafirta kafirin da allazi tadhaha kufruhu fil qur'ani was sunna, wanda kafircinsa ya bayyana ƙarara A Ƙur'ani da hadisi, aya ta zo ta nassanta ƙarara kafiri ne. Hadisi ingatacce kamar rana lokacin azahar ya zo daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya tabbatar da kafircinsa. Malin ya ce sawa'un kanal kafiru yahudiyan aw nasraniyan aw majusiyan aw mushrikan aw mulhida, duk ɗaya ne. Shi wannan kafirin ya zama kafiri ne kasancewarsa ba yahude, ko kasancewarsa ba nasare, ko kasancewarsa majusi ne wanda yake bautar rana ko taurari ko wata, ko yake bautan wuta, ko mushriki mai bautan gumaka da duwatsu, ko kuma mulhidi ɗan gurguzu wanda suke cewa babu ma Allah. Idan me zaka bautawa abinda baka gani? Ai ya kamata abinda zaka bautawa, ya kamata a ce ɗaya daga cikin waɗannan hawas ɗin suna iya hararo shi. Shi ba za ka ɗanɗana shi da harshe ba, balle ka ji zaƙi-zaƙi ko gishiri-gishiri ko hamama-hamami ko wani abu, ba za ka shinshina ba, balle ka ji ƙanshinsa. Ba ka gani, sannan ba ka jin motsinsa, ba za ka taɓa ka ji laushi ko tauri ko kaza ko kaza ba. Da yaza abin nan. Shi yasa aka ce wani ya taɓa shiga jirgin sama da irin masu cewa babu Allah. Eh, babu Allah, ya za ka bautawa abin da baka san shi ba, baka gan shi ba? Wanda ya ce to wai mai hujja ka ce saboda ba na ganin sa. Ya ce kuwa da na ɗauka kana da hankali, shi baka da hankali? Ya ce ya za ka ce mu ban da hankali? Inda da hankali muna. Kana da hankali? Ba da hankalin gani. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala, kai karan kanka alama ce da ke nuna maka cewa akwai mahalicinka. Shi sa Allah yakan ce wa fi anfusikum afala tubsirun. In mutum ya zauna ya dubi kansa yadda Allah ya tsara halittarsa, kai ka san banza ba ta kai zomo kasuwa, kai ka san ba a yi ka dan banza ba, kai ka san wanda ya shirya halittanka ƙwararre ne, gogagge ne, masani ne. To akwai ire-iren wa'annan yaran waɗanda ake kwasa a kai Turai da sunan su je su yi boko, ko su je su karanta engineering, ko su karanta medicine ko wani abu, sai yaro kawai sai ya dawo a gurɓace. Daman a gurɓace ya bar gida. A gurɓace ya bar gida, ko da yake Najeriya ba a sallah da shi a cikin masallaci. Duk wani abin da ya shafi addini ba abin da ya dame shi, gani yake kawai ɓata kanku lokaci kuke. To kuma yanzu sai aka ɗauke shi aka kai su gidan abin, shi kenan sai ya dawo maka a Abdurrahman Sudais. In baka da ilimi baka da hankali ne. Dama a gurɓace yake, ka ɗauke shi kuma ka kai shi gurin gurɓatattu wanda suka fi shi gurɓacewa, me ake tsammanin ya samu? To kai a matsayinka na musulmi dole ka yadda da duk wanda Allah ya kafirta shi, dole ka amince da duk wanda manzon Allah ya kafirta shi, ko da kuwa ya fi kowa kirki, ko da kuwa ya fi kowa sada zumunci, ko da kuwa ya fi kowa kyautata maka. Wannan wata mu'amala ce ta mutum da mutum, amma a ɓangaren abin da ya shafi addini ba a kallon wannan abu. Kuma ai ƙarshen rashin kunya da butulci, Allah ya halicce ka, komai naka nashi ne, shi ya baka, sannan kuma ka je kana bauta ma waninsa. Wanda rashin mutunci ne kai wannan. Ina fata kun fahimta. Aw ghairi zalik min asnafil kufr, ko ma abin da ya kama da duk wa'annan na daga nau'o'in kafirci da suke ta faruwa a duniya. Aw shakka fi kufrihim, ba ma kafirta su ba, ko kayi kokwanto a ranka, anya a ce wa Kirista kafiri, anya ni dai abin da na manyawa a zuciya misali, to kai kokwanto. Aw sahaha madhhabahum, ko kuma Ka zo kana ƙoƙarin gyara addininsu, kana ce to addininsu ma mai kyau ne, me suke yi wanda ba ma yi? Addininmu akwai sallah, su ma addininsu akwai sallah. Addininmu akwai azumi, su ma addininsu akwai azumi. Addininmu akwai haji, su ma addininsu akwai haji. Addininsu akwai sadaka, su ma addininsu suna kaza, suna kaza. Kai ba ma wani gara wani kafirin ma da musulmi. Da Allah ko ba faɗan wannan? Ci aini wallahi ba din ba din ba, inda ra'ayina za a bi to kaza zan yi. Wato mutum musulmi idan ya tsoro a addini bai san addini ba, wallahi ina gaya maka dabba ta fi shi. Yanzu ina gaya maka akwai da yawa daga cikin irin 'yan boko ɗin na 'yan boko aƙida wanda wallahi suna kokwanto ko suna ganin addinin kiristanci ma daidai ne. Allah kyauta. Malai ce to faman fa'ala shay'an min zalik, duk wanda ya aikata wani abu daga cikin waɗannan ababe, wato ka ƙi kafirta wanda Allah ya kafirta, ko ka zama da kana kokwantan kafircin wanda Allah ya kafirta, ko kuma ka zo kana ƙoƙarin gyara addinin cewa ai addinin su ma mai kyau ne, ai kaza ai kaza, kuma da gaske a zuciyarka babu wata shubuha a tattare da kai, to ka kwana da sanin cewa musuluncin da kake dangantuwa da shi to gaskiya yayi bara'a da kai. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce wa zalika, dalili ko shine bi anna Allah qad kaffarahum, Allah da kansa ya kafirta su, shi ya ce da su kafare, laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina. Allah ya tabbatar da cewa su kafirai ne. Da haka wa zalika bi anna Allah kaffarahum, saboda Allah shi ya kafirta su. Wa hadha alladhi lam yukaffirhum, shi ko wannan da ya ƙi ya kafirta su, qad dadda Allah wa rasulahu, to kenan yanzu ya zama kishiyar Allah da manzo. Allah da manzo suna wani gefe, shi kuma ya ɗauki wani gefe. Falam yukaffirhum, dan haka ne bai kafirta su ba. Aw shakka fi kufrihim, ko ya zama yana kokonto a kafircin su. Aw sahaha madhhabahum, ko ya zama yana ƙoƙarin gyara addinin su. Fa yakuna mu'taridan ala Allah, kenan kaga ya zama mai fito na fito ga Allah. Mu'tarid yana fito na fito da Allah hina kaffarahum, a lokacin da shi Allah ya kafirta kafirai, ya ce da su kafirai. Shi yasa zaka ga har yau akwai wani irin ƙungiyoyi da ake samu, wai ƙungiyar daidaita addinai. Yawa interfaith ƙwarai, yawa daidaita addinai. Har ma wasu suna tunanin cewa ya kamata irin su qul ya ayyuhal kafirun a cire shi a Qur'ani. Irin su lam yakunil ladina kafaru, a domin wannan tsokana ne, ya za a kira su kafirai? Kai, Allah kyauta. Malin ya ce fa yajibu, saboda haka ya zama wajibi an yukaffira almuslimu man kaffarahu Allah, wajibi ne akan musulmi ya kafirta duk wanda Allah ya kafirtar da shi. Wa man ashraka billah, wajibi ne musulmi ya ainihin wato kafirtar da duk mutumin da yake tarayya da Allah. Wa an yatabarra'a minhu, kuma wajibi ne musulmi yayi bara'a, ya barranta, ya nesanta kansa daga wannan, kama tabarra Ibrahimu an abihi wa qaumi, kamar yadda baba addini Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi bara'a daga mahaifinsa, yayi bara'a daga mutanen garinsu a lokacin da suka zaɓi bautan gumaka akan bautar Allah. Yace innani bara'un mimma ta'budun, wa idh qala Ibrahimu li abihi innani bara'un mimma ta'budun. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa mahaifinsa, ya faɗa wa mutanen garinsu cewa lallai ni ɗin nan Ibrahim bara'un mimma ta'budun, na barranta daga barin duk abin da kuke bautawa. Bana bautan rana, bana bautan wata, bana bautan taurari, duk abin da kuke bautawa ba Allah ba, Ba zan bauta musu ba illa allazi fatarani, face wannan da ya ƙagi halitta ta. Ai kafin wani ya zo ya ce in zama bawansa, shi ya nuna me ya halitta, sauro ko kuda ko ɗan adam. Ai ya kamata duk wanda zai bugi ƙirji ya ce shi ma abin bauta ne, shi ma Allah ne, to ya kawo samfurin halittarsa. Amma za ka ga a duniyar Allah duk mai da'awan allanta yake da'awar allantakarsa a kan ƙasar Allah, a ƙarƙashin inuwar Allah, a ƙarƙashin iskar Allah, a ƙarƙashin saman Allah, sannan da halittar Allah. Wannan wani irin zalunci ne da aka yi. Annabi Ibrahim ce musu wallahi sai wannan da ya ƙage halitta na, fa innahu sayahdi, shi ne kadai wanda zai shiryatar da ni ya nuna min hanyar da zan ba zan bata ba. Kuma ko shakka babu, yan uwa, mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji, mu zamanto masu neman shiriya a wurin Ubangiji. Shi yasa akwai addu'a da manzon Allah yana yawaita yin sa, mu ba mu damu da shi ba. Annabi na cewa Allahumma rabba Jibril wa Mikala wa Israfila fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Wallahi ka dinga wannan addu'a, saboda zamani na ƙara matsowa, lokaci na ƙara ƙurewa, gaskiya na ƙaranci a cikin al'umma, addini na ƙaranci a cikin al'umma, addini daban-daban, addinin jabu, addinin ƙarya. Yau sai a zo da ƙarya a rigar gaskiya, saboda kai baka da rariyan tacewa, sai kawai ka ga mutum ya ruɗu da shi. Har ma wani ya zagi malamansa wanda suka karantar da shi shekara 40, shekara 50, shekara 60, ya ce jahilai ne, sun yi rauni, san duniya, shi yanzu shi ya gane addinin. To daga nan sai ya shiga ɗaukan bom, ko ya shiga ɗaukan wuƙa, ko ya shiga ɗaukan gatari, yana kashe musulmi da sunan cewa wannan abin da yake yi shine daidai. To ka roƙi Allah, wannan addu'a ce mai muhimmanci. Ka nemi shiriyar Allah, ka dubi matsayin manzon Allah. Allah ya san ba zai bata ba, jagoran addini ne, zababban Allah ne. Amma ka dubi manzon Allah yadda yake kamun kafa a wurin Allah. Yana cewa ya Allah, kai ne ubangijin mala'ika Jibrilu, kai ne ubangijin mala'ika Mika'ilu, kai ne ubangijin mala'ika Israfilu, kai ne ka ƙage halittar sammai da ƙasa. Kafin a yi sama da ƙasa ba wanda ya taɓa yin sama. Kai ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake sarari. Ka yi wa Allah bambaɗanci, ka yi ba Allah, sai kuma a zo da ƙoƙon bara, sai ce anta tahkumu baina ibadik fi ma kanu yakhtalifu. Kai ne kaɗai wanda za ka yi hukunci da alƙalanci a tsakanin bayinka game da saɓanin da suke. Wane ya ce shine mai gaskiya, wane ya ce shine mai gaskiya, wane ya ce su wane batattu. To akwai ranan ƙin dillanci, ranan da Allah zai yi hukunci, ranan da Allah zai bayyanar da gaskiya wanda maɓarnata suka danne ta da ƙaryarsu, suke ɗaga ƙaryarsu, suke nuna cewa su ne akan daidai. Sai manzo Allah ce ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqq bi idni. Allah ka shiryatar da ni game da saɓani da mutane ke yi, amma da izininka ka shiryatar da ni. Kaga Annabi Ibrahim a nan shi fa innahu sayahdi, tare da cewa shi Khalilur Rahman ne, amma yana neman mai shiriya a wurin Allah. Kai so nawa kake neman shiriya a wurin Allah? Duk da alhamdulillah Allah ya ba mu suratul Fatiha, kullun sai mun roki Allah shiriya so 17 mafi karanci. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Matsalar shine mu idan muna karatun Qur'ani so da yawa hankalinmu baya kan aya, ba ma hararo ma'anan abin da ake faɗa. Shi yasa in ka zo sallan ƙwaya ƙwaya kake kawai a wuce. Ai kai baka mori sallah ba. Ai duk wanda Allah ya taimake shi ya samu khushu'i kuma ya fahimci me sallah, me ake yi a sallah, to wallahi tallahi Minti 10 albarka, saboda daɗin munajati da Allah. Me kake nema? Kuɗi. Me kake nema? Mulki. Me kake nema? Matar aure. Me kake nema? Ɗan ɗa. Me kake nema? Wata buƙata. To ga me yi? To ka gudu ka je ina? Saurin me kake yi? Shi yasa ya kamata mu dinga ba sallah hakkinta. Yawan ba za ka yi ba, je ka duk inda kaga za ka je ka yi sallah. Dama muna zamanin da kowa buɗe masallacinsa yake, ko ba ka ba ne? So mu masallacin mu za mu yi sallah, mu mun zo mu gana ne da Ubangiji. So idan baka shirya ba, tsallaka. Da haka ake yi. To amma kawai yanzu wani kawai sai zo yana wani zazzare ido, shi wallahi masallacin can in an yi ruku a daɗe, an yi sujada a daɗe. Da kake bacci da daddare awa 8, awa 9, waye matsa maka? A to amma wai sai a wurin ibada sai kaga wai mutum yana ayyana oya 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 oya. So ƴan uwa, mu nemi shiriyar Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki in ka nemi shiriyarsa zai shiryatar da kai. Shi yasa ya ce ya ibadi innakum dallun illa man ahdaitahu fastahduni ahdikum. Hadisul qudusi Allah ce ya ku bayina dukan ku batattu ne sai wanda ni na shiryar. Ku nemi shiriya ta zan shiryatar da ku. To kullun kana cewa Allah shiryar da ni, Allah nuna min daidai, kuma da gaske kake, kuma ya ga zuciyanka da gaske kake, kuma ya tabar da kai. A Allah ba zalimi ba ne. Ina fata kun fahimta. Da haka malin ya ce aw sahaha madhhabahum. Haka ko mutumin da ya zo yana ƙoƙarin gyara mazhabin arnanci, yake so ya sa mai riga na addini ya nuna cewa shi ma addini ne, shi ma daidai ne. Malai ce hadhihi ashaddu, wannan shi yafi tsanani, shi yafi muni. Idza sahaha madhhabahum, idan yau aka ce ga musulmi shine buga-buga wanda zai gyara addinin arna, addinin rawa da waƙa, addinin kiɗa, addinin iya shege, don ba abin da ba a yi. Yau a zo a samu wani musulmi da ƙarfin hali ya ce zai gyara wannan addini. Au qala fil ladhi ya'malunahu nazarun, ko kuma musulmi ya buɗe baki ya ce to ni dai ina ganin allazi ya'malunahu, abin da wayannan kafiran ke yi wanda ake ce musu kafirai, nazarun, ni a tunanin kamar akwai abin duba. Muka duba da kyau, muka yi amfani da hankali, muka yi comparing da kaza ma da muke addini, to me bambancin su? Yace hadha innama huwa ittikhadhu wasa'il. Yace ai wannan abin da suke kawai dai sun mai da shi ne a matsayin wasila, a matsayin hanya ne kawai dai da sai an yi dole sannan a shiga cikin addinin. Ni na gani wannan ba wani matsala ba ne. Aw ya kulu, ko kuma ya ce haula juhal, shi to ai jahilai ne, tunda jahilai ne ba za a kafirta su ba. Waqa'u hadha fi hadha an jahal, ce ai abin da ya kai su suka fada cikin wannan baragadan jahilci ne. Wa yudafi'u anhum, kaga yana ba da kariya, yana ƙoƙarin kare arna. Malai ce to fa hadha ashaddu kufran minhum, to wannan ma yafi wato kafircin su tsanani, ko kuma shi mai wannan aikin yanzu shi hanyar da ma ya ɗauka ya fi nasu lalacewa. Li'annahu sahaha al-kufar, domin yanzu shi ya zo ne fa yana so ya gyara kafirci, aw sahaha shirk, ko ya zo yana ƙoƙarin ya gyara shirkan da ake, au shakka, ko kuma ya zo yana ƙoƙarin ya gyara abin da yake kokonto, ya nuna cewa yaƙini ne, tabbas ne shi ma. Shi yasa zaka ga a irin yadda 'yan siyasar mu musulman mu suke yi, sai a zo a ce Najeriya ƙasa ɗaya, eh mu duk 'yan Najeriya ne, mu baƙaƙe ne, mu Hausawa ne, ko mu Inyamurai ne, gidan ubanmu ɗaya. So addinin nan da muke dangantuwa da shi daga waje ya zo, haka zaka ji ana faɗa, wallahi daga waje ya zo. To don me za mu ɗauki makami mu yaƙi kanmu? So babu bambancin addini, Kaga wannan kalma ce ta yaudara, wanda ake yaudaran wanda aka rena masa hankali da wayo. Domin idan kana da hankali, shi wanda ya buɗe baki ya ce ba bambancin addini, gaya min a wace Lahadi cikin lahadodi, a wani coci cikin cocina ya je aka yi tafi da shi. Shi kafirin da ake gaya mai cewa ku kiyaye su, a yi mu'amala ta yau da kullum daban, amma abin da ya shafi addini ba gurin wasa ba ne. Da ka zo ka ce ba bambancin addini, gaya min wata juma'a daga cikin juma'o'i, gaya min masallaci daga cikin masallatai wanda ya zo aka yi sallah da shi. Ai masu iya magana suka ce wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa ina yake zuwa? Yawa aka ce Malam Aminu Kano ya ce duka mai 'yan Najeriya ne, amma kowa ya san hanyar gidansu. Eh, kowa ya san hanyar gidansu. So za mu haɗu mu yi mu'amala, jam'iyya ta haɗa mu, siyasa ta haɗa mu, mu yi siyasa. Yawa siyasa muke, daman ba addini ba ne. To tun da ba addininmu ba ne, yanzu siyasa ya haɗa mu, to idan ana dara ana fidda uwa, daina taɓa min addini na. Yawa addini na yafi ƙarfin ka zo ka yaudari mutane na ka ce musu babu ba mu, kowa ya san kai arne ne raƙamul awwal. Ai gaskiya ne, arne ne kake raƙamul awwal, kowa ya san kai musulmi ne raƙamul awwal. Kuma da ka zo da wani suna ka zo, da Jacob ko Muhammadu? To amma wai yanzu sai a zo a ce babu bambancin addini, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza, ba gaskiya ba ne. Kuma wannan kalmar tana ɗauke da haɗari mai girman gaske wallahi. Ina fata kun fahimta. Malin ce qala subhanahu, Allah da kansa ce innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, lalle waɗanda suka kafarta, ka gani suwa min ahli alkitab, daga ma'abuta littafi su ne Yahudu da Nasara, wal mushrikin da mushrikai masu bautan gumaka. Allah ya ce fi nari jahannam, suna cikin wutan jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Ula'ika hum sharrul bariyya, wa'annan su ne mafi lalacewan halitta. A to karkon kifi kenan, daga ruwa zuwa wuta. Allah da nassin Qur'ani ya kira su mai kafirai. Kai ka kira su? Ba kai ka kira su ba. Aikin da suka yi, ƙudurin da ke zuci, in kai baka leƙa ba to shi masanin gaibi ya leƙo, ya san su waye. Kuma ka ce ka yi imani da shi, ka yarda da shi. Saboda haka wannan shine hukunci da Allah madaukakin sarki yayi. Saboda haka kafiri sunan shi kafiri, ko kafirin Madina ne. Malin ya ce wa ahlul kitab al-yahudu wan nasara. Abinda ake nufi da Ahlul kitabi su ne Yahudawa da Nasara. Wanda kaga ai Yahudawa su ne wanda suke da awan su mabiya Annabi Musa ne, su mabiya addinin Annabi Ibrahim ne, su mabiya kaza ne, su mabiya kaza ne. Shi yasa shi ba Yahude bai yadda da addinin Kiristanci ba, saboda hasali ma ta'annuti suke wa Annabi Isa, a'udhu billahi, cewa suke wai dan zina. Allah duka ya umarce su su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin manzon Allah ya zo, Allah ya ba da labarinsa a cikin littattafansu. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Su wa'annan Yahudawan da Nasaran, sifofi da Allah ya zuba na manzon Allah a littattafansu, sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Ba su gan shi ba, amma da za su gan shi kawai suna ganin shi za su ce gashi nan. Amma tare da haka suka kafirce. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Kafin faturo manzon Allah da yawan su Sun yi hijira, sun bar ƙasashensu, sun dawo sun tare a Madina, suna jiran bayyanan annabin ƙarshen zamani wanda suka karanta a littattafansu sifofinsa da garin da zai fito da garin da zai rayu da kaza da kaza, duk sun karanta. Suka yi ta hijira, suka yi ta hijira, suka yi ta hijira. Abin mamaki, lokacin da manzon Allah ya bayyana, kafaru bihi, sai suka ce ba shi ba ne. Saboda wai su a wautansu suna ganin annabin zai fito ne daga ƙabilansu, sai Allah ya fito da shi daga Larabawa. Kenan meye dalilin ƙin shigansu musulunci? Hasada da ƙiyayya mara tushe. Eh, ƙiyayya mara tushe. Mai manzon Allah ya musu? Ba abin da ya musu, bai cutar da su ba, illa iyaka su ne suka yi ta cutar da manzon Allah ta hanyoyi daban-daban, a magance, a aikace. Kuma abin mamaki, Allah ya ba mu kyakkyawan misali yau a cikin rayuwarmu ta duniya. Gwamnati ce fa ta buga kuɗi na ƙasa, ta ce wa 'yan ƙasa ga kuɗin da za a yi amfani da shi wajen hada-hada da siye da siyarwa. Ana nan, ana nan, bayan wani lokaci wannan gwamnatin kuma ta zo ta fitar da wani kuɗi, ta ce ta soke kuɗi kaza da kaza, ta mai da shi kaza. Kuma abin mamaki, 'yan ƙasa suka yadda, da musulminsu da kafirinsu. Allahn da ya saukar da Attaura, Allahn da ya saukar da Injila, Allahn da ya saukar da Zabura, shi ne kuma ya saukar da Ƙur'ani, ya ce ya soke wa'yancan littattafan. Abin mamaki, idan mutum mai biyayya ne, mai imani ne da Allah, yaushe kuma za a ce wannan mutumin zai yi wa Ubangiji itirazi? Kenan a rayuwarmu na yau da kullum mun yadda da wannan, amma a nan addini ne wasu suke da ta cewa. Shi yasa manzo Allah ya ce wallahi babu wani ba Yahudi, babu wani Kirista da zai ji labarin bayyana ta bai yi imani da ni ba, ya ce wallahi face wuta ita ce makomarsa. Kuma sannan wani addinin yanzu kai tsakaninka da Allah, ko baka da ilimi, baka da hankali, yanzu a hankali lafiyayye, kai irin addinin da ake yi a coci, kai a tunaninka shi Annabi Isa yi rawa da kiɗa da matan mutane, wani cocin ma a kashe wuta? Addini ne da suka canza, da haka sunan yankansu kenan kafirai. Allah ya kira su kafirai kuma sun cancanci kafirci. Shi yasa kai musulmi kafi shi, saboda yau musulmi babu wani annabi cikin annabawan da Allah ya turo a duniya wanda bai yi imani da shi ba. Wanne ne? In ka zo cikinmu, duk sunayen annabawan Bani Isra'ila ne a kanmu: Isa, Musa, Yaqubu, Sulaimanu, Dawudu, ko ba haka ba ne? To amma ka gaya min gidan Kirista da akwai Muhammadu. Kenan mu mun yi imani da annabawan da Allah ya turo kaf, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Su kuma sun ce sun yi imani da sauran annabawa, amma ba su yi imani da Annabi Isa ba, ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Su kuma Kirista sun yi imani da dukkan annaba, amma ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da salamu abu shedan. Wal mushrikun hum alladhina abadu ma'a Allah ilahan wa ma'buda ghaira. Mushrikai su ne waɗanda suka bauta wa Allah tare da wani, ma'ana suka haɗa Allah tare da wani a matsayin abin bauta da suke bauta tare da Allah, ko suke bautan wani abu tare da Allah subhanahu wata'ala. Qala subhanahu, mai tsarki da ɗaukaka ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Lallai sun kafirta waɗanda suka ce Allah shine Almasihu ɗan da Maryam. Wa qala Almasihu, Sai Annabi Isa ya ce, ya bani Isra'ila, ba za ka gani a naka ba, ina ƙarasa muku ayin ne. Ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'il, innahu mai ya bani Isra'ila budullah rabbi wa rabbakum. Yace ni ba Allah ba ne, ku bauta wa Allah Ubangiji na. Ah, kaga ya cire wa kansa igiya, ashe ba Allah ba ne, shi ma yana da Ubangiji, shine ubangijin su. To mu bauta wa Ubangiji na Ubangijinku. Yace ina ji muku tsoro, innahu man yushrik billah, lallai duk wanda ya shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, wallahi Allah ya haramta mai shiga aljanna har abadal abidina, wa ma'awahu nar, kuma makomarsa ita ce wutar jahannama, wa ma lil zalimin min ansar, kuma wallahi ba azzalimai ba su da wani mai taimakon su, ba wanda zai iya tsaya musu ya karɓe su a gaban Allah. Wannan ke nuna mana hadarin kafirci, wannan ke nuna mana hadarin shirka. A aya ta biyu a jere suke, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, lallai sun kafirta waɗanda suka ce Allah shine cikon wato ɗayan uku. A duniya ban taɓa ganin daƙiƙi da ɓalo irin Kirista ba. Ba inda aka ce 1 plus 1 plus 1, ɗaya a haɗa da ɗaya, ɗaya a haɗa da ɗaya, ya zama nawa? Ya ce ɗaya. Ba haka suke faɗa ba? Ɗaya a haɗa da ɗaya biyu, biyu a haɗa da ɗaya uku. To su cewa suka yi ɗaya a haɗa da ɗaya a haɗa da ɗaya, kaga uku kenan, amma sai su ce ɗaya. Saboda wai abu uku ne ya yi Allah, da Annabi Isa da mahaifiyarsa da kuma shi Allah. Sai Allah ce wa ma min ilahin illa ilahu wahid, babu wani abun bautawa fa wallahi in ba Allah guda ɗayan nan ba. Sai Allah ya musu barazana shi wa illam yantahu amma yaqulu, wallahi in ba sanu sun daina faɗin wannan maganan ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, wallahi azaba mai radadi sai ta shafi kafirai. Ka duba rahama ta Ubangiji, ba manufansa yau bayan sa gafara ba, sai ya buɗe ƙofar tuba. Ka duba barazanan da ya in ba su daina ba sai ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba su koma ga Allah su nemi gafaransa ba? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ma'ana duk wannan iskancin da suka yi na cewa Allah uku ne, na cewa Allah ya haihu, na cewa Allah kaza, inda za su tuba to shi kuma zai yafi. Sai Allah ya yi wani hukunci, shi yasa ka ɗauki wannan measurement ɗin. Duk wani wanda zai maka ƙaryan shi Allah ne, ko ya maka rufa ido, kawai ya maka gida, kawai kaga kayi kuɗi, ƙarya yake yi. Allah da yake mayar musu da martani sai ya gaya musu matsayin Annabi Isa da Maryam, ya ce mal masihu ibn Maryam illa rasulun. Ai shi Almasihu ɗan Maryam, wani irin Allah ne ma za ce mai ɗa? Shi Almasihu ɗan Maryam ba komai ba ne face manzo, ofis ɗinsa kenan. Qad khalat min qablihi rusul, an samu manzanni da suka shuɗa kafin zuwansa. Wa ummuhu siddiqa, ashe ma ba annabiya bace, matsayinta ma ko annabiya bata kai ba, balle ma a kira ta Allah. To me zai nuna mana su ba alloli ba ne? Ce kana ya kula ni ta'am, su biyu suna cin abinci, kenan yana da buƙata. Shi fa Allah bai da buƙata, ya kamata ka san wannan. Allah bai da buƙata, sai dai a yi buƙata zuwa gare shi. Bai dogara da kowa ba, bai bukatan kowa. Shi yasa in banda Allah wa yake yin abin da yake yi? Ka yi sallah, shi ya ce ka yi sallah amma amfanin naka ne. Ka yi azumi amma amfanin naka ne. Ka yi zakka amma amfanin naka ne. Ka yi haji amma amfanin naka ne. Ka yi sadaka amma amfanin naka ne. Amma yau inda bawa kake da shi, to zai zamanto ana cuɗe ni ne in cuɗe ka. Yawa idan bawa ya yi amfani da ƙarfinsa ko lebura ya yi amfani da ƙarfinsa, to kuma shi ma akwai abin da yake buƙata a hannunka, shine kuɗi. Ko ba haka ba? To shi Allah wanne ne yake buƙata? Da haka kaga da nassin Qur'ani Allah ya tabbatar mana da cewa su kafare ne. Ya haƙuri mu karasa ayan sai mu tsaya gaba ɗaya. Wa qala subhana innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah Suke kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna, suke ƙoƙarin an yufarriqu bainallahi wa rusuli, wai su raba tsakanin Allah da manzanni. Su ce su sun yi imani da Allah amma ba su yarda da manzanni ba. Eh, su sun yarda akwai Allah amma babu wani manzo. Wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, ko kuma su dinga cewa mun yadda da wani sashin manzannin amma mu wasu sashin mun kafirce, ba mu yadda ba, sam wani ba annabi ba ne. Wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila, wai su so suke su riƙi wani tsaka-tsakiyar hanya tsakanin kafirci da imani. E, kiris islam, e, nan mun yi yadda, mun yi muwafaka, nan kuma ba mu yadda ba. So wai da wannan dabaran za a je a samu Allah. Sai Allah ya faɗi matsayin su, ya ce ula'ika humul kafiruna haqqan, wa'annan su ne kafirai original, not photostat. Hakan in kana neman cikakken arne, raqamul awwal, ba thani thalith ba, raqamul awwal, to ka samu wannan. Allah ce wa a'tadana lil kafirina azaban muhina, kuma mun yi tattalin azaba na wulakanci ga kafirai. Wa qala subhana inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Lalle Allah zai tattara munafikai da kafirai a cikin wutan jahannama gabaki ɗayansu, a hura wuta da ita. Allah ya kare mu. To insha Allah nan muka zo ƙarshen wannan darasi, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.